Tabbas ni na gano 'yan sanda da yawa a Najeriya yanzu. Ai sai yanzu na san cewa muna da masu bincike a ko ina ma a faɗin ƙasar nan. Zan fara daga wannan shiri, tun daga masu binciken iri na wannan shiri, wato zuwa 'yan binciken Facebook, 'yan binciken TikTok, 'yan binciken Twitter, YouTube, kala-kala, kowa ma ya zama mai bincike. Kowa ma rahoto yake bayarwa akan abin da ma bai shafe shi ba, abin da bai kamata ya magana ba. Wasu ma a irin maganganun su mutum sai ya je ma ya aikata laifi, sai dai ku je an ce shi ba fa gashi an kamo shi. Gidan zuwansa ne, wanda kuma kowane lokaci yana zuwa. Kuma kowane lokaci yakan haɗu da kowa a gidan, ko mijin ko matar, kowane lokaci ne. Hasali ma har an ɗauke shi kusan ya zama direban ta ma shi yake janta a mota. Gida da ake ciki gidan malam da gidan mijin ne. Gida da ake ciki gidan mijin ne da matarsa. Akwai kamar alamun a caccaka wuƙa a jikin mutum duk kafin daga kama daga wuyansa zuwa ƙasansa nan. Akwai alamun caccaka wuƙa da yawa na raunuka, wanda alamun ya nuna cewa wannan kashe shi aka yi. Rahoto muka samu wato ranar 21 ga watan 12 na wannan shekarar da misalin ƙarfe 7 wato na sassafe, wanda a lokacin ni aka kira aka sanar da ni akwai 'yan uwan wani wanda suka je ɗaukarsa mai suna Hafiz, sun zo ɗaukarsa nan unguwa uku bayan an sanar da su an ce ya rasu, wanda kuma da suka zo suka duba gawan sai suka ga akwai alamun raunuka wato a jikinsa, wanda hakan ya sa zargi a ciki, wanda kuma suka kira 'yan sanda. Wanda a wannan lokaci na sanar da mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, kuma ya ba da umarni ga DPO da yake wannan yanki, wato DPO na police station na Zaria Road, wanda aka tura 'yan sanda wannan wuri, aka ɗauki wato shi wannan wanda aka gani a kwance, aka garzaya da shi babban asibitin Malam Aminu Kano, inda kuma babban likita ya duba shi ya tabbatar da cewa ya rasu. Wanda kuma daga nan ne a binciken 'yan sanda na farko waɗanda suke gidan aka tattaro su gaba ɗaya. To waɗanda muka samu a gidan, na farko akwai ita matar gidan mai suna Hafsat Sirajo, 'yar kimanin shekaru 24, sannan kuma da mijinta mai suna Ɗayyabu Abdullahi, ɗan kimanin shekaru 38. Haka zalika akwai wani mai suna Malam Adamu, ɗan kimanin shekaru 65, shi ma mun nemo shi wato daga bincikenmu na farko, wanda bayan mun samo su gani yadda mutane suke ta tambaya har muka gabatar da su domin hankalin al'umma ya kwanta san cewa fa abun nan an fara bincike, kuma yanzu ga su mutane suka gan suka yi interview da su, sannan kuma muka ci gaba.
Na'am PPRO, muna jinka.
Yawa, daga tambayoyi da aka fare mata na farko, ka san duk lokacin da abu ya faru ya kamata ka tambayi mutum, kana tambaye sai ya ce ai ni na aikata.
Haka.
To a matsayin ka na jami'in tsaro sai ka tambaye shi meye dalili. Ta yi bayanai wanda duka 'yan jarida al'umma sun ɗauka irin abubuwan da ta faɗa akan cewa ita ga dalilin da yasa ta je ta yi wannan kisa din. To alhamdulillahi yanzu haka zuwa wannan lokaci zan ce bincike akan wannan zargi na kisan kai yayi nisa. To abin da za mu sanar da al'umma shine tabbas ni na gano 'yan sanda da yawa a Najeriya yanzu. Ai sai yanzu na san cewa muna da masu bincike a ko ina ma a faɗin ƙasar nan. Zan fara daga wannan shiri, tun daga masu binciken iri na wannan shiri, wato zuwa 'yan binciken Facebook, 'yan binciken TikTok, 'yan binciken Twitter, YouTube, kala-kala, kowa ma ya zama mai bincike. Kowa ma rahoto yake bayarwa akan abin da ma bai shafe shi ba, abin da bai kamata ya magana ba. Wasu ma a irin maganganun su mutum sai ya je ma ya aikata laifi, sai dai ku je an ce shi ba fa gashi an kamo shi. To alhamdulillah na san wannan shiri zai ilmantar da mutane kuma za su gane menene doka da kuma abin a waya musu da kai abin da ya kamata su yi. A duk da yake cewa a rahotannin da suka ba mu da bayanan da suka ba mu na farko fa ba wai na yanzu da muke kan bincikawa ba, ita ta faɗi cewa ita ta yi wannan kisa, kuma ta faɗi cewa ga yunƙurin da take yi a faɗar ta fa ba faɗar 'yan sanda ba, wai saboda tana yunƙurin kashe kanta ne, saboda haka shi kuma yana ƙoƙarin hana ta. To kaji dai kai a matsayin ka na jami'in tsaro ka san mutum ya gaya maka abu kawai rubuta za ka yi, saboda zai zama shaida. Amma duk wannan abin da za ta faɗa, abin da za su faɗa, duk ba iyakansa mu muke tsaya ba, binciken ma shi yake nuna mana ma ya aka yi abun, wanda alhamdulillahi yanzu bincike akan wannan lamari zan ce yayi nisa, ana gudanar da bincike.
Haka. To PPRO, na san akwai abubuwa kamar yadda muka ce mafi yawan abubuwa ba lalle ka iya wato yin bayani a kai ba, amma dai za mu maka tambayoyi abin da doka ta baku dama, binciken ku ya baku dama, ka yi mana ƙarin haske sai ka yi mana, wanda ba za a samu daman ƙarin haske ba, kaga sai a sanar da masu saurare sai su jira. PPRO, in muka koma daga farko, menene alakar mutanen nan da abin ya shafe su, ma'ana da mijin da matar da kuma shi bawan Allah wanda rai ya halinsa, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta masa, me kuka gano wanda zaka iya mana bayani game da alakar su?
To alhamdulillah, ka san mu abin da muke bincike a kai shine laifin da aka aikata.
Haka.
Waye aka yi ta laifin? Ya aka aikata laifin? Waɗannan tambayoyi da kake mun tambayoyi da za su taimaka mana domin gano gaskiyar lamari. Amma mu ba, amma dai kamar duka bayani sun yi bayani, akwai abubuwan da muka gani sun faɗa ma da bakin su. Shi dai Ɗayyabu mijinta ne. Shi kuma wannan sun ɗauke shi yadda ta faɗa friend ɗinta ne, mijinta ma ya san da shi tun kafin ma ya aure ta, ya san cewa suna tare, wanda kuma ko ina ma suna zuwa tare shi kansa ya sani. To kaga wannan mu'amalar su ne na rayuwa, ba mu'amala ne kuma da za mu magana a ce mun gano kaza na rayuwarsu ba, wannan daban. Bangaren mu ba dan ma binciken abin da ya hada da kisan kai ba, wanda rai ba wasa ba, da ba za ka ji waɗannan abubuwan ba ma, sai dai duka waɗannan za su taimaka mana don ganin cewa an tabbatar da gudanar da binciken da ya kamata. A duka daga abubuwan da suka faɗa, faɗan kansu, ita a yadda ta faɗa ta amsa ce ba ma da kanta ma ta faɗi cewa ita ta kisan, ta faɗi dalilai wanda duka mun sanar da mutane, mun fitar da release kowa ya gani. Su waɗannan mutane guda biyu da muka kama, wato akwai mijinta mai suna Ɗayyabu da kuma Malam Adamu. Malam Adamu shi aka ɗauko, wanda shi aka yi amfani da shi wurin ganin cewa an wanke gawan nan, duk wani alamun jini a jikin gawar da zai nuna cewa kisan kai akai, a wanke shi yadda za su rufe a haka ɗin su tura iyayen su nuna cewa ai ya rasu ne saboda dama ba shi da yayi jinya, wannan jinyar rai ya halinsa. So da kansu sun faɗi da suka zo hannu kuma aka buɗe gawa aka ga gaskiya sai suka faɗa. To a wannan abubuwan da suka faɗa kenan. Kamar yadda nake faɗa, jami'an 'yan sanda dai ƙwararru ne akan aikin su, kuma ƙwararru ne akan abin da ya shafi bincike, wanda alhamdulillah zuwa wannan lokacin zan ce kusan a kaso 100 ma na binciken an gama kaso 60. Dole mu amfani da wannan dama, ban san ko za ku bani damar ba. Gaskiya akwai kiraye-kiraye da za mu yi ga al'umma da kuma shawarwari da za mu bayar, saboda mafi yawancin lokaci idan kuka ga mun zo muna nuna al'umma abu kaza ya faru, muna sanarwa ne, muna nunawa dan a kiyaye gaba kuma ya zama darasi, irin wannan bai taɓa faruwa ba, bai ƙara faruwa ba. To alhamdulillah abubuwan da ya sa kuka muna nuna kenan. Idan muka ce yau a kasan a laifukan da ake aikatawa, a laifukan da ake aikatawa a kashin 100 yawa, a manyan laifuka ma da ake aikatawa, abin da ya kama da kisan kai, fashi da makami, garkuwa da mutane, waɗanda kuka ga muna nuna muku su, waɗanda al'umma za su ilimantu ne a kiyaye waɗansu abubuwa saboda mu ci gaba da samun ingantaccen tsaro a wannan jiha. To alhamdulillah wannan a taƙaice kenan. Yanzu dai muna ci gaba da gudanar da bincike. Jan hankalinmu da za mu ga al'umma shine musamman masu amfani da wannan kafafen sadarwa na zamani, wato kama daga WhatsApp, daga TikTok, daga Facebook, daga Twitter, Instagram da duka sauransu, kai har masu sharshi da yin shirye-shirye a gidajen jaridu da labarai kala-kala. Abun da ya faru irin wannan, wanda aka ce 'yan sanda sun tattara komai suna bincike. To fa abu ne da mutum zai je shi yana faɗar waɗansu maganganu wanda ba su dace ba, ko yana sharshi akan rayuwar wani da wani abu da yake faruwa da ake bincike akai ba. A mafi yawanci mutum a garin yin waɗannan abubuwa zai iya kai kansa ga aikata laifi. Ga barista na san tabbas zai ƙarin bayani akan abun da nake faɗa, musamman ka je kana ɓata sunan mutum. Mun ga abubuwa da yawa kuma muna bibiya duk abubuwan da ake, muna bibiya muna tattarawa, saboda duka ya danganci abin da muke bincikawa, kuma idan aiki ya biyo ta kan mutane gaskiya fa aikin mu za mu. Saboda haka alhamdulillah kan bincike dai ana nan ana ci gaba da yi. Kawai abin da muke so al'umma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da ba mu haɗin kai. Tabbas muna samun haɗin kai sosai. Yanzu da kafin da zo nan a ƙasa ina hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ina tare da mai girma kwamishinan 'yan sanda. Akwai nasarori da muka samu yanzu nan wanda idan ka ga abubuwan da aka daƙile, kai a taƙaice ma abubuwa da ake yi ne a garin nan shekara da shekaru, wanda idan kuka ji su ba kuma ɓangare ɗaya ba, idan kuka ji su da binciken da muke, akwai wanda yanzu mun ɗau wajen sati 3 muna yi, akwai wanda mun ɗauki wurin wata 6, sai yau Allah ya kai mu ga nasara muka kama abubuwan da muke buƙata. To kun ga idan aka ce duk abubuwan nan za mu na magana, ai akwai.